Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a cibi, wanda ni Altina Basakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To idan mai kallo kila shi na bai tare da mu, sati da ya gabata mun yi ƙoƙari mun tattauna akan matsaloli da wannan ciwo na COVID-19 ya kawo, kuma ba a ce irin matsaloli na talauci da sauran wasu abubuwa ba. A nan ne yau muka ga ya dace mu diba abubuwan da ƙila za a iya diba da za su iya rage wannan matsala ta talauci. Yau masu kallonmu za mu tattauna ne akan tasirin zakka da waƙafi a wajen rage talauci a tsakanin al'umma, inda kuma muka samu bakuncin shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, Malam Muhammad Lawal Mai Doki, Sadaukin Sokoto. Malam, abinda muka ce yau za mu tattauna akan tasirin zakka da waƙafi ga rage talauci tsakanin al'umma.
Haka.
Ina ganin zai fi kyau idan mallam ya yi mana bayani akan menene zakka ko menene waƙafi.
To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin kowa, mahaliccin komi. Kuma muna ƙara yabo da salati ga ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan gayyata, sai dai na so in ƙara ce maka na zo na a matsayin sadauki, ni ba malam ba. Kuma shugaban aikin zakka da waƙafi na jihar Sokoto, kuma shugaba na wucin gadi na Najeriya.
Masha Allah.
To, abinda azzakka.
Na'am.
Wato zakka wani hakki ne da mutum wanda an musulmi
Na'am.
yake fitarwa daga cikin dukiyarsa wanda Allah ya wajabta mishi.
Na'am.
Hatta da wanda ba musulmi ba, kamar 'yan abokan zaman mu Kirista a cikin ƙasa, suna da abin da suka ɗebewa cikin abin nan da sun ka samu su bayis.
Na'am.
To a musulunci sai Allah ya mai da shi ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Sannan bayan ka yi imani da Allah da manzon Allah, ina da abinci Allah su tabbata a gare shi, ka zama musulmi. To abu na biyu da ake nema ka yi shine sallah. Kuma sallar nan ka tsaishe ta.
Na'am.
Ka yi ta cikin lokaci, kuma ka yi ta wadda Allah ya ce.
Na'am.
To na uku shine zakka. Zakka ta riga azumi, zakka ta riga hajji.
To.
Domin tasirin da a cikin zakka a tsakiya, tsakiyar kalmar shahada da sallah, tsakiyar ta da azumi da hajji. To duk abin da a tsakiya balance ne, mata shi ke daidaita ma'auni. Wato da za ka tsaye da waɗanga na farko, ka je ka tsaye da waɗanga na tsakiya na ƙarshe, na tsakiyan ga da baka tsaye suwa ba, to ka samu matsala ga ma'auninka. Za ka ga abu na janjalimbo, za ka ga yana makarkata.
Bayan balance.
Wato ba zai tsaya ba. Kuma shi abin da muke ciki yanzu, domin ai can zamanin farko, kamar zamanin Sarki Musulmi Abdulaziz, da aka yi abubuwan ga har sai da ya kai wagen ana yawo da zakka, ana neman mai so, kowa ya ce bai so, ya wadata.
A to da abi ana yawo da shi tun wannan lokaci.
A to ana yawo da shi. Ai wanga halamniya ta mu yanzu canzawa ta. Kana yi tuna sadda muna yara, ko tsintuwa kai, ai ka san ba ka shi ba. Gida ka kai.
Ƙwarai, ko alama, ƙwarai.
Kuma ka san an ka baka abu ma sai ka dubi tsohonka ko tsohuwa, ka amsa ko ka amsa, ga idanu ne ka gane.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ai duk waɗannan asulin waɗannan ababe ne. Mu yanzu kamar nan Sokoto, ai duk mahi yawancin al'adunmu suna daidai da wato ɗabi'u da hukunci na musulunci.
Masha Allah.
To wannan ita azzaka. Kuma Allah ya ambace ta cikin Alkur'ani fiye da sau 30. Sannan Allah ya gwama ta da sallah Fiye da sau 30. Don haka zakka wani hakki ne a cikin dukiyar musulmi da zai fitar, in ji Allah, idan dukiya ta kai nisabi. Abinda an nisabi kamar na kuɗi ko na bisashe, wato ma'ana dabbobi, ko kuma na ma'adanai, ko kuma misali a ce na abin da ya shafi zinari ko azurfa kenan ko? Yawwa, to ko kuma abin da ya shafi shibka wadda an ka yi wadda ka azuwa, abin da an ka ɗebe wanda ka azuwa. To ita azzakka kuma ba abuna mai wuya ba. Kashi 1 bisa 40 idan dukiya ce, ita ce za ka ba su a zakka. Idan shanu gare ka, in sun kai 30, ka hidda ƙane wa mai shan nono. Idan kana da tumaki da awaki sun haka 40, ka hidda guda wadda ta yi hira. Idan kai kana da raƙuma, in sun kai 5, ka fara ba da akuya har su kai 24. In sun kai 25, to sannan za ka fara ba da raƙumi. Ka gane wannan ko?
Na'am.
Wannan shi a haƙƙin Allah, amma da za a ba bayan Allah. A amsa ga mawadata, sannan a bashe ta ga talakawa.
Masha Allah.
To ita azzakka. Shi kuma waƙafi Wani aiki ne wanda duk duniya, da wanda a musulmi da wanda ba musulmi ba, ya yarda da waƙafi.
Waƙafi.
Waƙafi shi musulmi in yayi shi, yayi shi a matsayin ibada zuwa ga Ubangiji, wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ake ce masa sadaka bai gudana. Abin nan da in ka mutu, to duk ayyukanka sun tsaya sai wuri uku: ko dai ka yi na ƙware mai ma addu'a, ko kuma ka ba da wani ilimi mai unhwani, ko kuma ka ba da wata sadaka mai gudana. To sadakan nan mai gudana, sai mutane suka ɗauki masallaci, makabarta, makaranta, ta wuce nan. Kwalbati, hanya, Flyover, ka gani, hanyoyi waɗanga.
Tituna.
Yanzu in ka da kuɗi ka ce zan yi hanya, yanzu ba ka ganin gwamnati an ka ba mu hanya? Ai rashin wayewa da gina rijiya misali, yin masaukin baki. Yanzu mutum ya ce ya yi masaukin baki wanda zai ya ware ma miliyan kaza zai yi kawai, duk wanda abba kotaya ta kama shi ya zo ya kwana ya wuce da sai a ce wanga ai bai da hankali, wata manufa a gare shi. To akwai irin waƙafi shi ma na ilimi kala kala. Kamar yanzu a ce Alhaji Altine Basakkwace ya yi waƙafin ₦500,000 don ɗaya a je a haddace Buhari. Ga yaro ya taya haddace Buhari ɗaya shi dawo. Wannan waƙafi yayi, ai ba ƙaramin lada ne, ba ƙaramin aiki ba misali. To akwai ire ko kuma a'a, tsaya ka ji. Yanzu kamar kwamfuta ko kamar ɗaukar hoto ɗin nan, kamar na masu kyamarar ka. In musulmi ba su da shi yanzu, kace kayi waƙafin wani je ya karanto wannan abin shi dawo.
Don ya zo Ya zo ya aiki.
Ai yayi. Wai ba wai ana waƙafi ne kawai ga wanda zai je makaranta allo ba, ina wani alhamdulillah, ba shi kadai ba. Akwai hiye da haka nan, duk wani abu da al'umma ke buƙata da shi. Kai tsaya ka ji, waƙafi bisa ga tarihin musulunci, hatta da dabbobi ana bashi. Kuma bari in baka misali. Da muna yara, kuma har yanzu in ka tai ƙauye, ba ka ganin cikin masallaci ko ga hanya sai ka ga ɗan kasko an sa ana zuba ruwa ciki?
Kware.
To don me?
Lalle, kuma sai ka ga babu wani wanda aka ce shi zai sha.
To wannan kaskon da kake gani, wani bi tsuntsaye, 'yar shaboli, 'yar cikwalli, kanari, marai, kurciya, suna kashin ruwa wurin nan.
Suka taya.
Sai ka ga wani bawan Allah ko ɓoye Allah sun tsare ma kansu wannan lalura. To haka nan ƙasashen da sun ka ci gaba.
Wato abin ya wuce ma ga jama'a, ya kai ga dabbobi.
da musoshi Da karnai da jakai waɗanda babu mai su, to sai a yi musu waƙafi, a tanadan musu abinci, a tanadan musu abin sha, kuma in ba su lahiya a yi musu magani.
To ka ce ba malam ba, amma ni na san in ce malam.
Kai ina.
To Sadaukin Sokoto.
Yawa, to ka sarauta da mai alwan sarkin musulmi
To wannan zakka da waƙafi, ta yaya suka iya kawo ragiyar wato talauci tsakanin al'umma?
Wato abu na farko, yana da kyau mutane su gane cewa Allah ya wata tambaya.
Masha Allah.
Ya ce a antum a alamu amillah? Wai mutane ku kun kai sani ko Allah? To kaga mu dai mun san Allah ya kowa sani.
Shi ya Sani ƙwarai da gaske.
To in shi ya sani, wanda ya sanin abu shi ya dace shi faɗa maka wanda zaka yi.
Kwarai da gaske.
Sannan wanda ya yi abu ya sani ne.
Tabbas.
To inda duk mutane suka yi wani kauɗi suka ce a'a, su suna da wani tsari wanda ba na Allah ba, to magana ta lalace. To Allah sai ya kawo tsarin zakka, ya ce in an ka yi ta za a samu zaman lahiya, za a samu wadata, za a samu albarkar abin da an ka shuka, za a samu albarkar ruwan sama in Allah ya yi, za a samu albarka a ci ya albarka, a ci a zama lahiya.
Masha Allah.
A to a yanzu kana iya ci kai komi amma ya zama mahitina.
Babu lahiya.
Kaga ko mutane ba su lahiya da yawa.
Babu kwanciyar hankali.
Yanzu sanda muna yara, cirutocin yanzu aka ce ya miliyan kaza a ta yi a yi kaza a yi kaza. Allah, sanda muna yara kana iya tuna akwai su?
To gaskiya ni kan ne.
To irin waɗannan abubuwa duka akwai hitine tun da mutane suke jawo mu kansu. To in an ka yi zakka, to na ɗai an shirya da Allah. Don mi ya ce ai an yi.
An yi ƙwarai da gaske, an bi umarni.
Na biyu, wanda an ka ba zakkan nan da amsarta, manzon sama ya ce shi addu'a. Na gode, Allah ya saka da alheri, abin nan da ya rage kuma Allah ka yi mai albarka. To dama annabi ya ce addu'a duk da wani yayi sadda baya nan, to addu'an nan karɓaɓɓiya ta.
Masha Allah.
To kaga an yi ma dukiyarka addu'a.
Addu'a.
Sannan na biyu, a wannan bayarwar da ka yi, Ubangiji ya ce tsarkakewa na dukiyar taka tana da wasu 'yan balankwashe malankwashe wasu to in ka yi zakka, to an tsarkake ta, ta dawo maka halal. Na uku, shi wannan da kabba ita son kai kai.
Gaskiya ne.
Don haka kullum fata alheri shi kai maka.
Haka.
Sannan annabi ya ce ba wani wanda dukiya ta ka rage ya don ya ba wani. Tun da ai zakkar kanta, ai Allah ya bace ta sadaka.
Kwarai.
Amma sadaka ta dole ko?
Tabbas.
To amma duk da haka in ka yi ta sadaka ce, in ka yi shahada ka shiga musulunci a baka lada. In kai sallah ana baka lada ko ba baka?
Ana baka.
In kai azumi ana baka lada ko ba baka?
Za a baka.
In kai hajji ana baka lada? To ai in kai zakka ma za a baka lada sadaka.
Za a baka. Insha Allah, haka ne.
Kuma da duk za ka yi sadaka da duk dukiyarka, kowa ka gani ka bai sadaka, amma ka ƙin zakka, wancan sadaka ba ta da wani.
Tun daga farilla baka.
Ana batu ai dole aka kamar yanzu ka ƙin azhur ka kama nafila tun da sa ya marici.
Ka aikin banza.
Yawa. To ita zakkan nan idan an ka yi ta tana kawo yawan arziki. Wa arzaku?
Allah.
Shi ke ciyar da kowa ko?
Kwarai da gaske.
To ya ce in kai ina ƙara ma. To ka yi zakkan, sai ya samu abinka albarka, ya sa ma ƙasa albarka, a yi ruwan sama, a zamna lahiya, babu keta, babu jin takaicin juna, to sai a ƙara samun zama lahiya.
Gaskiya ne.
Sannan idan ba ka da Allah ya ce a raba zakka, sai ya faɗi mutanen da a raba ma zakka guda takwas. To wa'annan guda takwas ɗin idan an ka ba su zakka, ba irin wagga zakka ta ₦200 ba, zakka wadda za a ba mutum zakka in an ba shi ita, in Allah su shi na jalli ko da ko na sai da ku da ku ne. To bari in ce dankali don yana akwai waɗanda yawa Hausa ba ta ishe su ba.
Gaskiya ne.
Wato ko da na dankali misali ko na arake, to zai iya fara wata sana'a. Ita kuma sirrin sana'a, ka tambayi Dangote, ba yawan kuɗi ba ne. Saboda haka kaga da ya taimako, sai ya ce kowace local government ya ba mace 1000, ₦10,000, kowace local government faɗin Najeriya. To an yi ittifaki masanan duniya in dai jalli na 10,000 na isa ka fara jalli. Mu abin da a tunanin ɗai, sadaukar da kai. Na biyu, addu'a. Na uku, wato albarka Ubangiji. Ko ka addu'a sai ya ga dama. Ya sa albarka.
Kwarai da gaske.
To in ya sa maka albarka, to za ka samu bunƙasa wannan tattalin arziki.
Insha Allah. Haka ne.
To don haka idan an ka ba mutum zakka ya fara sana'a, to shi zai hita layin. A Indonesia na ga wani tsari wanda suke da shi ƙarƙashin wani shiri da suke ce ma Baitul Mal wat Tamwil. Sun ka ce wannan tsari an yi shi ne ya daidai da zamani domin ya hidda mustahik zuwa muzakki, ya hidda mai cin zakka shi kuma mai bayar da zakka. Kuma wannan tsari Sun yi shi a lokacin da aka samu girgiza arzikin duniya na ko shekarar 2000 ce da biyu ko shekarar 2000. To waɗannan irin tsarin da sun kai na zakka da waƙafi, to shi ya riƙe ƙasar Indonesia ba ta samu wannan jijjiga ba. Don haka zakka tana maganin talauci. Kuma yanzu akwai makala ta hidubu wadda an ka rubuta a Bangladesh, ko an ka rubuta a Malaysia, ko an ka rubuta a Indonesia, ko an ka rubuta a ƙasar Turai, wanda adda misalai mabayyana inda zakka ta fitar da mutane daga cikin talauci sun ka dawo cikin sa'ida.
To malam,
Bari in gaya maka, sai da na ga a Indonesia inda zakka ta gina hydropower station guda biyu. Haya, muka tambaye su ya za a ɗauki kuɗin zakka, kasan da irin namu tunanin na 'yan Najeriya, a ɗauki kuɗin Zakka a gina hydropower.
wasu abubuwa.
Suka ce ai yanzu arziki na ƙauye da birni, idan babu lantarki bai taya.
Ƙwarai, haka ne.
Don haka idan an ka samar da lantarki ga waɗannan ƙauyuka ta wannan hydropower, dukkan su insha Allah za su zama su arziki.
To malam, mu ji da duniya, kai shugaban hukuma ce ta jihar Sokoto, waɗannan misalai da ka faɗi, ko za ka iya ba mu su a nan, abubuwan da ku kuka yi?
To kun yi To mu yanzu na haɗa baka tun ma kayan fara program cewa game da zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, in muka game zakka da waƙafi, hilin ba zai ishe mu.
A tutun da ma magana akan yadda ya rage raɗaɗin talauci, gehen muka son mu diba.
Yawa.
Irin yadda ku naku tsari kun kai ƙoƙarin rage wannan matsala ta talauci a tsakanin al'umma.
To mu a nan cikin jihar Sokoto, na daidai mun kafa hukumar zakka da waƙafi guda 86 ƙarƙashin jagorancin amintattun mutane a kowace gunduma cikin lokacin gama 26. Bayan haka mun tsayu bisa ga abin da muka samu ga gwamnatin jihar Sokoto, da abin da muka samu ga wasu ɗaiɗaiku, da abin da muka samu ga wasu al'umma da suka taho domin mu haɗa kai tare da su. Na daidai kaga yanzu magana ganin kai da kai, wagga magana yanzu da kai da kai, jibi ranar Laraba za mu raba keken ɗinki guda 50, za mu raba injimin niƙa guda 50, za mu raba akuya guda 120. Wannan ina ɗaya gaya maka wanda za a yi gobe, ba waɗanda mun kayo can baya ba. Wanda mun kayo baya, kowace shekara ba za mu rasa raba injimin niƙa tsakanin 100 zuwa 200 zuwa 500, ya danganta ga shekara. Wani in tela tsakanin 100 zuwa 200 zuwa 500. Akuya tsakanin 200, 300 zuwa 1000. Sannan bayan haka muna da sana'a 48 wadda kowace gunduma muka sa ta aiko muna mata waɗanda za mu horaswa akan wannan sana'a wadda sun ka zaɓa cikin sana'o'i. Bayan kuma an yi wannan, sannan mu ba su jalli. Muna wannan kusan a shekara kamar guda 2,000.
A shekara.
A shekara. Sannan bayan haka muna da tsari na taimakon masu son yin sana'a daban-daban, waɗanda za su bayyana da sana'a suka son su yi, su kawo mana application mu duba, in yayi mu taimake su da wannan sana'a. Muna da haɗin kai da muke yi da sauran ƙungiyoyi, kamar yanzu Dangote, mun haɗa kai da shi a nan Sokoto bisa ga umarnin gwamnatin jihar Sokoto, muka samar da jalli ga mace 23,000.
23,000.
23,000. Sannan kowane watan azumi muna raba buhu fiye da 9,100. Muna raba kayan maraye fiye da 9,100 kowane azumi. Banda lokutan daga wata muna iya ba da abinci, misali buhu 1,000, buhu 2,000, buhu 3,000. Wannan duk lokacin da muka ga mutane na cikin ƙangi, to mun ka kalato abincin da mun ka kalato, to muna yin wannan. Sannan kowace gunduma shekarar farko, zan baka misali ɗan kiyasi na shekara 3 ko 4. Shekarar da mun ka fara muka tara miliyan 28. Shekara ta biyu ta dawo miliyan 54. Shekara ta uku miliyan 105. Shekara ta huɗu miliyan 154.
Masha Allah.
Alal akalla waɗanga kuma duk in mun ka tara su nan inda an ka tara su, Waɗannan zakka na aka raba ta.
Masu kuɗin da suka na wannan wuri Sai a ansa.
Na kowace gunduma. Ko kowane ƙauye.
Sai a ba talakawan waɗannan wuri.
Kowane ƙauye. Yanzu misali in aka ɗauki Kajiji, to duk in buhu nawa an ka samu, in akuya nawa an ka samu, in nagge nawa an ka samu, to in an ka zo nan wurin rabonsu a nan gundumar ku, to za a ɗauki mutane daga can cikin Kajiji ɗin nan su unhwana da waɗannan.
Masha
Sannan in za mu baka nagge, za mu baka ita shanu gaba ɗaya. In tunkiya ce, za mu baka tunkiya gaba ɗaya. In akuya ce, za mu baka akuya gaba ɗaya. In kuɗi ne, ba mu baka ƙasa ga 10,000. In abinci ne, ba mu baka ƙasa ga buhu guda. Kuma buhun ga in mun baka, mu ce ka ci, ka ɗiba, ka fara sana'a.
Masha Allah.
Mun samu misali mata iri-iri. Akwai matar da 5,000 ta samu wurin rannan don kuɗi sun ƙare. Amma bayan wata 3 ko 4 sai ga ta dawo mana da 37,000. Muka ce lahiya? Ta ce a'a, na kawo ku gari ban da na samu abin da A an kai.
Allah akbar.
Ta ce ai abinci ta kama sai suwa.
5,000.
Eh, da ita da ɗiyanta, alhamdulillah. Sannan akwai wata mata wadda ba da ɗiya ba, wani abu ya faru mara daɗi. A ne Allah ya bani iko an ka taimake ta. To ni koma ganin wayar su. Na ce lahiya?
Sai ka ji tsoro ka aza ko ƙari za a yi.
Aka ce a'a, wala sun muka mini basu injimin nika. Suka ce to ka to ka ga injimin nika ɗin nan. Ni ce to ni ban zai. Suka ce aiko. Na tada mutane suka ce ko da aka zo, suka ce injimin nikan ga ka gan shi na ce to ya haihi wanga.
Taw.
Na ɗai, na biyu, duba cikin ɗaki.
Taw.
Da ban da katifa, yanzu ga katifa nan.
Allah akbar.
Ɗiyana sun koma makaranta. Ni na kire kuɗi don in yi godiya.
Allah akbar.
Allah ya saka muku da alheri.
Masha Allah.
To akwai irin waɗanga misalai.
Allah.
Akwai wanda zaka ba buhu ka ce mai ce sai ya fashe da kuka.
A'a.
Ya ce wallahi bai iya tuna sadda ya riƙa buhu nashi na kai nai matsayin guda.
Haɗa shi. Allah akbar.
To mu ce to ga na dattijo ko ga tunan ɓoye Allah, ki ɗauka ki je ki ciki sana'a.
Saraukin Sokoto, waɗanda abubuwa da kuka yi, amma duk da haka nan mun ji wata hukuma ta Najeriya tana haɗin kamar Sokoto ita ce headquarter ta talauci.
To kowa yana da bakin, yana da albarkacin bakin shi. Ni wannan rahoto na ɗauke shi, na duba shi, na karanta shi. Sun yi amfani da abin da suka ce ma abin da wai mutum ke kashewa, ba abin da ka shigo mai ba.
Abin da ya kashe ba abin da ka shigo.
Abin da ya kashewa, to da shi sun kai amfani. To ban ciya na ta ilimi in an ce ga model, tunda na yi ilimin boko kansa, ban cewa wai a'a in jahilce shi in ce bai yi ba. Amma har formulas, har theories, da yawa wani ka soke wani.
Tabbas.
Da yawa theories wani ka soke wani.
Kwarai da gaske. Wanda aka fara da shi wata rana a kawo wancan yahi.
Yawa, sannan kuma Najeriya yau wai a ce maka an yi abu nationally, ko an ɗauki mutum 20 da kaza cikin local government kaza, an yi average an gano. Kai ka san lissafin Najeriya. Akwai inda ni je neman data, ba zan faɗi wurin ba. Na zo ni ce salamu alaikum. Aka ce alaikum san ce don Allah data ne ka so. Ina so in san gurmu nawa a gare mu, makaho nawa a gare mu, kuturu nawa a gare mu. Ni gama mun ha gama, suka ce to aka kira kowa da kowa ya zo ya zauna. Shugaban ya ce jama'a kun ji abin da shugaban zakka da wakafi ya zo nema. Ni kun ka ce? Kowa ya shiru. Ana dubin juna. Sai can ya ce mini malam. Ni ce ba malam ba, lawal dai. Ya ce to tsakani da Allah ba mu baka.
Taw.
Na yi shiru, raina zai ɓace ai ko? Sai ce amma kai haƙuri wa. Abin da ya sa ba mu baka, mun san aikin da za ka yi, tsakani da Allah za ka yi aikin.
Aw to.
Wallahi abin da an rubuce mu ba tsakani da Allah yake ba. Abin da muka tsoro, ni dai yanzu abin da nika jin tsoro, in baka a tayi lahira kai aikin da ba daidai ba, a ce ni za a riko umul haba'isi. To lahi gwamnati ce ma in bata ma rai nan wurin gaban Allah.
Da in kasa kai
In kasa kai. Amma in data kaka so kai tsaye kana son data, to shirye nake da ni da ma'aikata na mu tai mu yi aiki tare da kai, amma ka biɗo kuɗi na wannan lalura.
Ai ma sabuwa ba dai waccan ba.
Saboda haka in an ce ga data an kawo wacce, amma dai ba abun da za ka iya ɗauka ka dogara da shi 100%. Amma in sun haka ka yi aiki da shi saboda babu wani, to kana yi aiki da shi saboda babu wani, amma ba wai hakikanin 100% ba. Haka abu yake. Yanzu mutane zai ce a wai don me aka gaddama, don me aka kaza. In an yi shi akan gaskiya, to babu matsala.
Gaskiya ne.
Kuma ko mai girma gwamnati da ya jawabi cewa a sake duba kuma a yi bayani yadda an kai wasu suka zaburo a kaza kaza da irin wannan maganganu. Shi dai abin za a yi, mutum ya ji tsoron Allah. Kuma wanga abubuwan da muke yi, babu shakka mu mun san ko da mun yi talauci, kowa talauci, a ba mu lokaci, da iznillahi, albarkar zakka da waƙafi, sai ko mun waye gari in Allah so, in ba mu yi kowa kowa wadata ba, to insha Allah ba mu yin kowa talauci.
Haka yake. Masha Allah.
Yanzu akwai shirye-shiryen da muka hito da shi. Na ce maka ban so mu shiga waƙafin da bi, don in muka shiga waƙafi, to ayyukan da muka yi ƙarƙashin waƙafi sun yi waɗanda muka yi ƙarƙashin zakka.
To ga shi ko Lokacin namu ƙwararre na.
Na'am.
Nan nika so in tambaya akalla, don na san duk abin da ake yi bai rasa 'yan matsaloli. Shin waɗanne irin matsaloli kuka fuskanta domin wurin aiwatar da waɗanga ayyuka naku?
To, matsaloli dai akwai rashin al'umma ba su fahimci muhimmancin zakka da waƙafi ba. Matsayin da ya kamata al'umma su ba zakka da waƙafi nan ƙasar ga tamu, ba su ba shi ta. Ko saboda ƙaramcin ilimi, ko kuma saboda rashin ƙarfafawa hukumomi can inda an kai to ba yanzu ba. Na uku kuma, yana yiwa kila duk kuɗin ga da aka gani ga wasu, kila kuɗin ko dai na bashi ne, ko kuma kuɗin ba su kai kuɗin da aka tunani ba. To ko kuma Allah bai musu mawaka ba ga yin abin da Allah ya ce a yi, ko kuma domin abin sa ce maka shi waƙafi, wato duk da Turawa yanzu in ka dubi Cambridge University, Manchester University, Harvard University, Al-Azhar University, kai university farko a duniya da waƙafi an kai ta.
Ya dace.
To in ɗauko maka wagga magana, yawa gare ta. To amma dai ya ishe mu a san cewa muna da fama da matsala ta ƙaramcin zakka da ƙaramcin waƙafi. Domin yanzu ga muna aiki tare da mutanen Qatar, suna waƙafin rijiya, suna waƙafin masallaci, suna waƙafin makarantu, suna waƙafin hatta da gidaje.
Masha Allah.
To kaga wannan ba ɗan ƙaramin misali na ga irin mu tashi tsaye akan haka. Sannan kuma kanmu ya ƙara wayewa, domin abinda wani ya ɗauka waƙafi makabarta, wani ma in kace waƙafi sai ya ce gidan yari.
Ya ganta annan ta kare.
To yana da kyau zan a fahimci idan aka riƙe waƙafi, to duk da gwamnati za ta ji sauƙi na aiwatar da ayyuka, za ta sauƙin internally generated revenue, za ta ji sauƙin samun abin da zai shigo ta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda in an riƙe al'amarin zakka da waƙafi kamar yadda sauran ƙasashe suka samu sa'ida, wato insha Allahu na zo wani gari Kedah da ake ce ma Zero Hunger, duk da masallatan su an aje abinci, in kai yawo ka gaji baka samu aiki ba, ka to liman A'a, ka taho liman shi ɗauko maka abinci a baka kai gida da kai da iyalanka ku ci.
Sai ka to ka ci abinci. Ba ko wanda zaka ci nan ba, ka tai ma gida ka ci. To, Saraukin Sokoto, mun koro, amma wallahi lokaci ya yi mana halin nasa. Kila wata rana sai mun sake jawo ka, ko ba komai kila mu yi magana akan waƙafi. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ne ya ɗauki nauyin kawo wannan shirin.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin